Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, in watan azumi ya zo, mukan ajiye komai a gefe. Mu yi abubuwan da za su amfanar da mu a cikin wannan lokaci na ibada. Kamar koyar da sababbin girke-girke da za mu yi sahur da buɗe baki a yayin ɗauka da sauƙi azumi. To jama'a, a yau za mu dafa chicken over rice da kuma apple salad insha Allah. Kada ku matsa ko ina, ga kuma ingredients ɗinmu, ga kazanmu, sannan kuma ga shinkafanmu, ga salad already mun riga mun wanke mun gama. Ka tabbatar da cewa ka wanke ganyen salad ɗinka da kyau saboda tsafta, saboda lafiya kuma. Sannan kuma ga apple ɗinmu da muka riga muka yayyanka komai da komai. Ga kuma a yau za mu yi amfani da Dangote seasoning da kuma Dangote salt. Kada ku matsa ko ina. Sannan kuma ba ni kaɗai zan yi girkin nan ba, ina tare da babban chef ɗinmu wacce za ta yi mana bayani yadda za mu yi girki, saboda kar in dafa a ce gashi gashi. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, kamar yadda na faɗa muku, zan gayyato muku babban chef, saboda tsakani dai da Allah da Allah, idan aka bar ni a kicin ɗin nan ni kaɗai za a ji kunya. So shi yasa na ce chef Rabia ta zo ta taimaka mana inda za mu sarrafa abinci da misali in mutum yana da buƙata zai iya ya je gwada shi a gida. Sannan kuma kada ku manta, idan kuka gwada wannan recipe ɗin, ku yi tagging ɗinmu da ni da kuma Chef Rabia. Wani suna kike using a Instagram?
Chef AHR.
To, kada ku manta, yanzu me za mu fara?
So yau za mu dafa chicken over rice, turmeric rice da kuma apple salad. So kun ga wannan abincin yana da matuƙar amfani a jiki. Za mu ci shi da salad sosai sosai a cikin shi. Sannan kuma chicken ɗin chicken breast ne. Sannan rice ɗin ba wai mutum in mutum bai so ya saka, kamar masu ɗan waiting abin da masu waiting ɗin portion ɗin abincin su, so sai mutum ya saka rice ɗin kaɗan, sai ya sa salad ɗin da yawa da kuma chicken ɗin. So ga ingredients ɗin, ya chicken breast ne.
Chicken breast.
Ga ingredients ɗin da za mu yi amfani da su. Wannan chicken breast ne, wannan rice, wannan kuma lettuce ne, wannan onions, wannan apples mun yi shredding ɗin shi, wannan cucumber, wannan salt, seasoning, butter, wannan spices ne, wannan seasoning, wannan spices ne for the chicken, za mu marinating chicken ɗin.
For the chicken.
And then wannan garlic ne. So yanzu za mu fara.
To jama'a.
Biyo mu ku gani yadda za mu yi magic ɗin nan.
Ku biyo mu. Yawwa. To menene za mu fara da shi?
Yes. So yanzu za mu fara da marinating chicken ɗin.
Okay, do you need anything?
Yes, we need spoon da za mu fara. So zaki ne?
A'a, bismillah.
Ko in yi?
Ai, zan yi wani insha Allah.
To zan saka garlic kaɗan a nan.
Kin ce rice over
Chicken over rice.
Me yasa ake ce mishi chicken over rice?
Saboda mutum zai saka shinkafan a ƙasa, sai a zo a saka Yawwa, chicken ɗin a sama, sannan salad by the side.
sai a sa.
So wannan kuma seasoning ne, chicken seasoning, wannan paprika da kuma some spices a haɗe. Zan zuba. So a nan zan haɗa in jujjuya shi komai ya haɗe.
Kuma dama da azumi ba a so irin ka ci irin.
Yawwa, Ehen, very light food ma.
To kun gani jama'a, watan azumi.
Kuma abinci ma da zai ba wai wanda zai zo ya sa maka heartburn ba.
Exactly. Kuma kada ka cika ciki kuma ka kasa zuwa masallaci.
Tunda azumi ake yi. Yawwa, kasa zuwa a yi ibada. So yanzu mun yi marinating chicken ɗinmu. Za mu ajiye shi a side. Yanzu let's move to the rice.
Okay. Mu cire wanne ne kike buƙata, wannan ko wannan?
Eh, wannan babban nake buƙata.
Okay. Bari in kunna. Ina ne ma babban, ina ne ƙarami? To jama'a, ba wai an
Wannan. Anya bai kunnu ba.
Ya kunnu.
Ya kunnu.
Ya, no, you can show. You can show it. It's okay. Ai dama bari in sake yi.
Okay.
In gane wanne ne daga ciki. Okay, this one.
Oh, subhanallah.
Sorry, sorry, sorry.
Mata na kitchen.
So yanzu za mu fara sa butter a cikin.
Okay. Yawwa. Sai me kike so? To jama'a, kuna dai gani yadda ake yi ana girki. And na tabbatar da cewa akwai mutane da yawa da za su so
Yanzu sai mu kawo wannan garlic ɗin mu zuba.
Da za su so su gwada wannan girki.
Kawo onions.
In ƙara juya miki wannan ko no need?
Eh, yawa, ci gaba da juya saboda ya haɗa jikin shi da kyau ɗin.
Ya shiga ba? Kada wai in zauna ba abin da nake yi. Like in zauna a ce ba abin da nake yi.
A nan zan soya garlic ɗin da onions ɗin da kyau saboda ya ɗan fitar mana da ɗan aroma mai daɗi.
Kwanakin bayan mutane sun yi ta complain ba.
Eh.
Sun ce kina yi mana girki amma ba ma gani yanda kike girkawa.
Ok, yanda ake cikin tukunyan.
Exactly.
To za a iya zuwa su ga cikin tukunyan, su ga yanda ma color ɗin yake turning.
So make sure yanzu kuna za ku ci gaba da bibiyan mu and then ku ga yanda muke yi. Amma me yasa kika zaɓi?
So akwai wani sirri a cikin in mutum zai fara girki, ya soya garlic ɗin shi da onions ɗin shi. Saboda ba wai soyawa ya soyi ya baki ba, a ku soya shi sama-sama haka yanda ƙanshin zai fito. So abinci gaskiya yana ƙamshi sosai in dai mutum ya fara da su.
Okay. Na ga kin yanka cucumber ko?
Eh, Eh. Mun yi shredding ɗin shi ne. Za mu haɗa shi a salad ya.
Okay, a salad za a sa. Okay. Menene kika fi son yi watan azumi? If I may ask.
Watan azumi. So gaskiya abin da na fi son yi, na fi son in yi ibada mana.
A haba.
Yes.
Eh, dama ai ibada dole ne.
Eh, ibada dole ne, amma to abin ita ɗin da na fi so.
Amma
Do ina girki, girki dama normal yana cikin abin rayuwa na. Ba zan iya cewa wai yau kullum ban yi girki ba, amma ibadan nan fa dole dole ko yaushe ina son in samu time for that ibada. Sannan kuma duk yanda zan yi girkin nan, na fi son lokacin ibadan ya fi yawa.
Okay, ba za a yi parboiling shinkafan ba kenan.
Yawa, wanke shinkafan kawai, eh, wankewa kawai na yi.
Kawai wankewa aka yi.
Mutum zai iya wanke ta da ruwan zafi.
Amma me yasa wa'yansu mutane, misali, zaki ga sai an gama dafa shinkafan a wani wuri?
Eh.
Me bambancin shi?
Ok, an yi parboiling kenan. To it depends da yanayin shinkafan da mutum zai dafa. Kin ga wannan basmati, wannan ma still zaki iya yin haka.
Na gane.
Amma ni method ɗin wannan sai ya fi min yanda nake so shinkafa na ya dafu da kyau.
Na gane.
Akwai wanda suke yin parboiling, sun fi gane masu parboiling sai su zo su dafa. For ease, ya fi musu sauƙi maybe a wajen su.
Na gane.
So ni yanzu ina son in soya shinkafan nan ne ta haɗu da spices ɗin nan ya fito, komai kamshi ya fito, shi yasa na zaɓi kawai na wanke shinkafan.
Yanzu ma ina ina jin kamshin.
Ba sai na yi parboiling ɗinsa ba.
So yanzu in buɗe seasoning ɗin mu ko non?
A seasoning tukunna dai.
Not yet? Okay.
Sai komai ya gama haɗuwa, spices ɗin sun yi incorporating da shinkafa.
To, kun Kun ga kowa yana da yanayin dafa abincin shi. Wani yana parboiling shinkafa, wani kuma haka kawai in ya wanke ya gama sai ya saka a tukunya sai ya dafu gaba ɗaya. Ana ce mishi dafa duka, dafa duka.
Dafa duka. Eh, to ai na ce miki ba wai dole kowa da method ɗin ba. Abincin da ya calling for wannan parboiling ɗin za a yi amfani da parboiling, za a yi parboiling rice ɗin a using. Amma for this one ba zan yi parboiling ba saboda ina son in soya shinkafan. Kin gane?
Na gane.
Ina son in haɗa spices ɗin da komai da kuma ya shiga cikin shinkafan da kyau, ya ba mu wani aroma mai daɗi.
Ya shiga cikin shinkafa. Na gane.
So shi yasa ban zaɓi ne wannan parboiling.
To, jama'a.
In dai parboiling ya ɗan fara nuna, ba zan iya soya shi ba.
Na gane. To jama'a, kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a yanda muke dafa abincin mu a yau. Sannan kuma kada ku manta, idan kun gwada shi a cikin watan azumi mai albarka, kada ku manta ku yi tagging ɗina, ku yi tagging ɗin Chef Rabia a Instagram. Mun gode.
Kuma one thing, in ba ku son shinkafan ku ya sticking, kamar in ba basmati za ku using ba, in ba ku son shinkafan ku ya sticking, kun ga wannan method ɗin na soya rice ɗin, ku soya shi ya soyu da kyau kafin ku zuba mai ruwa, yana da amfani sosai saboda shinkafan ka ba zai taɓa caɓewa ba dai kuka yi method ɗin nan.
Idan aka soya shi kenan.
Yawwa, an kuka soya shi ya riga ya kama jikin shi, duk ruwan da zai shiga cikin shi ba zai caɓe ɗin nan ba.
Na gane.
In dai ba wai mutum ya yi overusing ruwa ba. So at this point Zan kawo wannan spices ɗin nawa. Wannan turmeric ne, that's the main spice ɗin da za mu yi amfani da shi a cikin rice ɗin kenan, saboda turmeric rice ne. Sannan wannan chili flakes ne, wayannan and some spices. Yanzu zan zuba saboda su haɗe da shinkafar nan, ƙanshi ya ƙara fitowa.
Aiko ina ta jin ƙamshin.
Kina ji ko?
Ina ji. Jama'a, akwai ƙamshi fa, yana nan yana tashi a cikin gidan nan.
Kun ga yadda color ɗin ya canza, yayi yellowish ko?
Yeah.
So kun ga turmeric rice ɗinmu yana fitowa.
Wow. Yanzu kamar a wannan quantity ɗin shinkafar nan da kike dafawa, kamar seasoning nawa kike iya amfani da shi ki saka kuma ya
So wannan ai seasoning yana depending da mutum zai adjusting da taste ɗin shi ne. So in kina da taste, maybe na fi ki higher taste. In ni taste ɗina yana da ƙarfi, like na fi son in ji magi zau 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 zau, like na fi son in ji ɗanɗano zau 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 a cikin baki na, ni zan saka depend on my taste. Ke ma za ki saka. So wannan mutum zai yi adjusting to taste ɗin shi.
Na gane. To jama'a, za mu je mu dawo.
To.
Sunana Abubakar Muhammad Akko, ni mazaunin Gombe ne wanda nake a nan kasuwar doya ta jihar Gombe State. Gaskiya alhamdulillah, babu abin da za mu ce ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya sai doya gaskiya ta sauko. A da shekarun baya wannan doyan sai dai ka tsince ta a naira 2,000 ko 2,500. Amma yanzu kuma wannan doyan naira 1,000 ma 800 an samu wani abu za a iya siyar ma da ita. Kaga dai albarkacin wannan shugaban kasa namu Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wannan gaskiya ya kawo mana sauyin sauƙin abinci na masarufi.
Usman Aliyu Muhammad, wanda aka fi da KSS, wanda wasu kuma suke kirana da mai rangem. Kowa da ya shina shinkafa gold ne, amma kuma a da a yanzu zuwan shugaba Bola Ahmad Tinubu ya kasance shinkafa ta koma gidan kowa, da talaka da mai kuɗi, kowa yana iya cinta.
Sunana Malam Muhammadu Basa Gajali. Ina godiya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yadda muka samu rayuwa a yanzu. Da a can abinci ya yi mana tsada, Allah ya kawo yanzu abinci ya yi mana sauƙi.
Babu wanda za mu ce sai dai mu masa addu'a, saboda wannan shugabanci nasa ya sa abincinmu ya sako, talakawa ma na iya saya.
Kwandon da ake sayarwa 20,000 ko 25,000, bana 6,000, 5,500 haka ake sai da albasa mai kyau. Sannan taruhu da ya gagari mutane, ana sai da buhu 150,000, ɗari da wani abu, amma yanzu 50,000, 40,000 za a samu taruhu. Kaga kaya yi sauƙi.
A da can shekarun ba kuma talaka ba iya sayan doya, sai dai ka ga mai doya dai sai dai mai kuɗi ne ya zo da mota an faka an siya. Amma yanzu kuma albarkacin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, talaka na iya siyan doya har ya kai gidansa.
Jama'a suna godiya kuma da wannan mulki na shugaba Tinubu da Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Tinubu ya mana dalili muka samu sauƙin abubuwa. Muna masa godiya kuma muna roƙon Allah ya sa ya zarce.
Populous Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. An ce in je in ɗebo ruwa, na ɗebo. Bismillah.
To a yanzu zan iya a nan in ina so zan saka herbs ɗina kamar su rosemary ko kuma su me yake da suna oregano, zan iya zubawa saboda ya ƙara mana flavor, amma yanzu ba mu da shi a nan. Zan zuba ruwa da zai dafa min wannan shinkafan nawa.
Yana ƙamshi jama'a. Yana ƙamshi. Ok, mu ƙara? Ko no need?
Sannan kuma a nan zan yi adjusting seasoning ɗina.
Yawwa.
To in mutum yana son magi da yawa, yana son ɗanɗano da yawa, zai iya saka ɗanɗano da yawa. Na saka guda biyu. Sannan zan kawo salt shi ma.
Za mu saka shi ma salt.
In saka kaɗan.
Bari mu yi irin na gargajiya jama'a, babu magana irin kun gane ne.
Kan mu je mu amfaka shi.
Eh.
Mu zuba da yawa.
Gashi.
To.
Dama ai shi kaɗan ma ya isa.
Zan ɗiba kaɗan.
Yawwa.
Zan zuba. So a nan zan juya. Na juya, kamar yadda na ce muku, in mutum yana da wani herb da yake da shi Adding saboda ya ƙara ma abincin ƙamshi.
zai iya sakawa. Ƙamshi.
Yanzu zan rufe tukunya na. sai in dafa shi.
Bari in ɗan gyara nan kafin a ce ƙazamai ne mu.
Zan rage wuta, ba zan dafa shi in High flame ba. So medium flame zan dafa shi, saboda in ya kusa dafuwa ma zan rage flame ɗin, saboda ba za mu so abincin mu ya zo ya babbake ba. Kuma ai ba zai yiwu ba. So daga abin da zaka dafa, ka yi leveling ɗin flame ɗinka yadda kan abincin ya ƙone.
Kun ji manya, da ni ne Allah sai na ƙara wuta kawai.
Yadda za a yi faka-faka a gama. To ai ba haka ba, ai a hakan ma zai yi. Kuma ba za mu yi taking time ba, zai yi, amma medium flame.
Okay. To jama'a, da fatan kuna jin daɗin girkin da muke yi a yau. Kada ku manta ku gwada shi a gida, ku yi tagging ɗina. Sannan kuma a cikin watan azumi, menene kake tunani kake yi wanda kake farantawa ɗan uwanka? Saboda wata ne na farantawa juna rai, na yafiya. Duk da dai wani lokaci mutane sai akwai wani abin da mutane suke yi idan aka shiga watan azumi, sai ka je da Allah a yafe, ai waye kai 11 months kana dura wani ashar, kana zagi, kana ci mai mutunci.
Sai a ce an kana wasu Kuma bayan sallah na yi za a ci gaba da abin da yake za
Sannan kuma ka san kana da wani bad habit, ana so kuma watan azumi idan da gaske ne kana neman tuba, sai ka bari, sai ka nemi yafiyan, sai ka gyara halayyanka mara kyau, kada ka sake dawowa
kana neman tuba. da su bayan Ramadan. In dai kuma Allah shi ai yana karɓan tuba ne, like tuban da zaka yi shi ka yi tuba ka daina yin wannan abu. Amma in mutum a watan azumi kadai ake ake zama musulmai ne, Mutumin kirki.
a tabbatar da cewa mutumin kirki. Sai ka ji mutum ya ce da Allah duk abin da na yi maka ko na yi miki ki yafe Eh, amma kuma ana gama azumi kuma ka dawo sai ka zagi mutum.
Yafe min. Daga baya kuma ki ga mutum ya dawo ya ci gaba da abin da ake
Da Allah ya sa wannan watan azumi da muke ciki ya zama, ko da za mu shiga ya zama cewa duk wani abu na mugun halin mu mu bari, na zagin al'umma, 'yan uwanmu, shugabanninmu, duk mu iya daina su, ba wai cikin watan azumi kawai ba, har bayan azumi, saboda wallahi baka sani ba, mutuwan nan zuwa kawai yake.
Sanadiyyar shiryar mu har abada. Wallahi, haka ake zuwa.
Imagine ka gama zagin wani, sai ka kwanta kai bacci ka rasu, ko kuma wani abu ya zo ya faru da kai ka rasu.
Ka mutu. Ga mutuwa nan yadda ake yin ta kamkaman mutum ma yana zaune zai iya faruwa ya mutu.
Wannan Yanzu kawai wannan mutumin da kai wa zagi yana nan kuma bai yafe maka ba. Sannan shi Allah Ghafur Rahim ne, amma yana yafe laifin da kai
Tsakaninka da shi, ba tsakaninka da wani ba.
Amma wanda kai wa wani, sai wannan mutumin ya yafe maka. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya.
Amin ya Rabbi. Amin.
Ah, za mu je mu dawo, za mu je mu dawo sai mu duba menene tukunyan mu take ciki.
To, yanzu za mu yi chicken ɗin.
Duka za mu sa ko rabi?
Rabi ya yi.
Okay.
So in butter ya yi melting,
Okay. Sai mu yi
sai mu zuba chicken ɗin.
Haka.
Eh, wanda muka yi marinating. Kun tuna ai mun yi marinating ɗin shi ba?
To jama'a, ban ma ce muku sannu da dawowa ba.
So
Za mu ci gaba inda za mu saka kazanmu a cikin tukunya.
So ya ɗan yi marinating for like half hour, kamar 30 minutes. In mutum yana so ya bar shi overnight.
Oh, an ce ya fi daɗi.
Ya fi daɗi.
Idan yayi overnight.
Like spices and da seasoning ɗin yana shiga cikin kazan, yadda in mutum ya ci zai fi jin daɗin shi. Like ya fi zaƙi kenan ko za a ce.
So kun ga za ku iya yin shi da daddare and then use it washe gari. Okay.
Yanzu wannan za mu ta juya shi ne har sai ya dafu, ya soyu kuma gaba ɗaya a tare. Ba wai soyuwa irin ya ƙaba-ƙaban soyuwa ba, a'a, like irin ya kama yawa ya nuna, sannan ya kama jikin shi.
Ya nuna.
Ba za a ce wai wannan dafuwa ne kawai ba, a'a, kaɗan in ai ya dafu za a ɗan yi stir frying ɗin shi. Kun gane abin da nake nufi?
Okay, za a ƙara sa shi a wuta.
A'a, no, a cikin tukunyan. Za a dafa shi kuma a yi stir frying a tare. So ban sani ba ko kun gane. Yanzu dai gashi mun zuba chicken ɗin, za mu dafa shi, ba ruwan da za mu saka, ruwan kazan shi zai fito da ruwa ya dafa chicken ɗin, sannan kuma in ruwan ya ƙone sai ya zo ya ɗan fara ɗan soyuwa kaɗan haka da kanshi. Kin gane?
To kun Yau an yi muku bayani dalla-dalla, ba yanda ake yi kawai a zuwa haɗa abubuwa, an yi bayani, sannan kuma za ku ga har cikin tukunyan yanda kazan take ma canzawa.
yadda zai fi daɗi.
Ina tara miyau a baki. Na fara jin yunwa.
Mun kusa gamawa.
Oh yeah. Me kike son baki ko babu komai for now?
Babu komai for now. Yanzu za mu ta ci gaba da juya chicken ɗin ne.
Okay.
To, kun ga shinkafan mu Gashi nan ya nuna, kun ga yadda yayi. Kun ga bai caɓe ba.
Bai caɓe ba.
Yayi kamar ana cewa yau, washar washar ko
Wasar, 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 Washar washar da ko wasar wasar, ku rubuta mana a comment section.
Amma kin san me, wasu fa yanzu sai su ce wannan abincin ba zai ishe su for iftar ba. Amma To, like ni ina ganin mu insu sai su ce wai gwanda mutum ya ci abinci da yawa, a ci kosai, a ci.
Zai isa. Ci, ya
Ni for a Ramadan ko one meal kaɗai nake ci, bana ci.
Amma wani lokaci in ka gama ci,
In dai zan ci kosai da kunu, to kosai da kunu ɗin nan ne da fruits, kin gane?
Yeah.
In zan ci abinci, abinci ne kaɗai. To kefa?
Ni gaskiya ko abin da nake yi, idan na ɗan sha wani abu na gama, sai in je in yi sallah tukunna, sai in dawo, sai in samu wani abu dan daidai daidai, sai in ci, shikenan. Sai kuma asuba.
Eh, like ai akwai Kisan da azumi akan yi kunu, kosai, Like irin ayi doya, ayi meye meye, kin gane?
Musamman maza. Idan suka fara damƙe abinci.
To ina mamakin yadda mutum ya kasa yin asham, kin gane?
Shi yasa daga baya sai ka ji jikinka yana nauyi, sai ka kasa
Balle har a je bacci ma mutum ya kasa tashi. So ni gaskiya one meal nake ci a azumi.
Mu dan yi a hankali, saffa saffa dai da abinci cikin watan azumi.
Yawwa, kuma sannan mu nemi abincin da boys ba za a ce mutum zaka ci abinci ka kwanta ya bata maka ciki ba, ko kuma abincin da zaka ci ka zo yana tsaya maka a ƙirji, kamar masu ulcer haka.
Ga ulcer. Ga ulcer.
Ko yaushe mutum ya nema light food ɗin da a ce in ya ci ya san dai a'a, wannan abincin ba zai bani matsala for azumin gobe ba, kuma ba zai bani matsala a cikin jikina ba.
Gaskiya wa'yansu mutane suna fa cin abinci da azumi.
Gaskiya sosai fa.
Kuma kin san wa'yansu mutane suna ƙara ƙibawa cikin azumi.
To ni dai gaskiya ramewa muke, saboda daman ba wannan cin muke yi ba. Kuma a zo ma sahur a ci, a ci, a ci.
Kuma in ka ci sahur ko, ni abin da na lura, in ka ci da yawa da rana sai ka ji yunwa.
Da yawa To kaɗan sai ka ga wani ma ya ce in ban ci ba ma, wasu ba sa ci, ruwa kawai suke sha, su ɗan ci dabino su da gutugu, amma wa'insu kam sai sun cika katon kwano.
Amma in ka ci kaɗan Sai ka Tuwo.
Wani in bai yi Yauwa, in bai yi sahur da wannan tuwon ba ma bai jin daɗi.
A yi ma imame. Mu ci lafiya saboda mu samu mu yi ibada cikin ƙoshin lafiya da kuma sauƙi.
Ƙoshin sannan kuma
Ku ci gaba dai da bibiyan mu. Yanzu dai ina ga kamar kazan mu dai tana nan tana nuna. Ku ci gaba da sauraro kuma already
Rice ɗin mu ta riga ta yi.
kun ga yadda rice ɗin nan yake kuwa?
Kun gani?
Kuna hango ta?
To ya kika ji aroma ɗin?
Na ji fa.
Ɗan ƙamshi ƙamshin.
Na ji fa. Alhamdulillah. To jama'a, za mu je mu dawo.
Yanzu za mu haɗa salad ɗinmu. Ni zan yi mana ganye-ganyen. Ita kuma za ta haɗa dressing ɗin.
To. Kada ku ce dai ban yi aiki ba shi yasa. Amma mai girkin gata nan.
So na saka wannan lettuce ne. Wannan kuma cucumber ne muka yi shredding ɗin shi, kun gan shi dai ko? Shredded.
Wannan sai a mummotsa ya shiga.
Wannan Mayonnaise ne da ketchup.
Shine dressing ɗinmu.
Wannan kuma apples ɗin ne za mu saka shi.
Kuna dai gani ko jama'a?
Shi ma shredding ɗin shi muka yi. So sai in yi mixing gaba ɗaya.
Sai a haɗa.
Yanzu ga salad ɗinmu nan.
Kun dai gani.
Ga kuma
It's beautiful. And it looks nice. Zan iya ɗanɗanawa?
Sosai.
Oh, kafin a ce ta ci abinci da hannu hagu, jama'a.
Yanda chicken ɗin yake dafuwa, kun ga ya fitar da ruwan shi da kanshi.
Kai, amma wannan abun ya haɗu.
So yanzu za mu bar shi ya fita ya tsotse, ko zan ce ya ƙone da kanshi.
Za a rufe ko ba a rufe?
Ba sai an rufe ba.
Okay. To jama'a, kada ku matsa, sai mun je, tun da dai yanzu mun gama salad ɗinmu, mun gama shinkafa, yanzu kawai za ku gama muna ci. Ku bibiyo mu, ku bibiye mu ne ko ku saurare mu ne ko Hausan ya tafi, za dai mu haɗe. To jama'a, mun gama dafa abinci, zan je in dawo, zan bar Oga Chef za ta ƙarasa mana.
To jama'a, yanzu dai mun kusa gama wannan chicken ɗin, sauran kaɗan ya ƙarasa, ruwan shi ya ƙone.
Yanzu ina ɗan stir frying ɗin shi ne kaɗan. Ina fatan za ku gwada wannan girkin da muka yi muku, sannan kuma kar ku manta ku yi ibada da kyau and stay healthy.
So jama'a, kamar yadda kuka sani, za mu yi testing abinci, za mu ci abinci. Kuma kada ku manta ku gwada shi a gida, ku yi tagging ɗina. Da fatan kuma za mu fara wannan Ramadan lafiya, mu gama lafiya.
Mu gama shi lafiya.
Kada ki damu, just do the zubawa.
Yi
Do the zubawa and let's, ina ta haɗiye miyau. Kin ji son kai.
Na fara.
Kin ji son kai. Bismillah.
To aka ce na hannun dama ne ko na ina ne?
To ai hannun dama ta nan kenan zaki fara.
To bari dai in fara da ke ɗin.
Yawwa. Yayi haka. Jama'a.
To ki sa mana salad Bari in sa mana wannan ɗin.
Sai menene wannan? In zuba a nan? Okay. Okay, sai an fara zubawa. Ah.
To yanzu kake ce na yi son kai.
Ta yawwa.
Gashi nan.
He. So sai in saka wannan a sama kenan. I hope kuna gani. I hope kuna gani.
Inda a ce kowa zai dinga cin like abinci ya sa salad ɗin da yawa.
abinci ya sa
Sometimes ma har ya fi na abincin ma.
It's more healthy.
Da ba wannan heartburn ɗin nan.
To a yawaita cin A yawaita cin salad, jama'a.
A san abincin da za a ci.
Wani sai ya ce to shi rago ne zai sha zai ta cin ganye.
To ai shine lafiya. Mutum zai ta cin shinkafa ne babu.
Jama'a, try it. Ku gwada shi a gida. Birniwa ba yanda ka iya fa. Wallahi ba. Sai kallo na Birniwa yake. Kana haɗiye miyau. Ba yanda ka iya. Wallahi sai kallo na Birniwa yake yi.
Ba mu lemun mu ɗan sha. Muna yi muna ɗan.
Yanzu jama'a, ka a manta a sha drink. Bismillah.
Thank you.
Yawwa. Happy Ramadan, jama'a. Abincin nan not only yana da daɗi, I don't know, but just try it. Amma kam akwai daɗi. And kun ga yadda na yi mixing ɗin shi saboda lafiya. Ba a ce ina cin abinci a camera. Rabia. Gobe ma za mu yi ba?
Za mu yi kala kala ma. Har wanda ya fi wannan ma.
To jama'a, mu haɗu gobe.
Ku tara da na gobe.
Yawwa. Da na jibi.
Saboda zai fi wannan.
Masha Allah.
In kuna son ku koya da yawa.
Ku biyo ta a YouTube channel ɗinta da Instagram ɗinta. Sannan kada ku manta ku biyo ni a YouTube channel ɗina. Rabia, ko in cinye naki ne?
To, ni dai bari in yi na. Je in cire ciki na.
Fulani ne. See you tomorrow.